Kallo, zan shiga in danna link ɗin a WhatsApp ɗina domin na nuna muku yadda abin yake. Application ne wanda za ka iya ka samu kuɗi, kai kamar mining, kuma ka samu kuɗi sama da 4,000, 15,000, 20,000. Ya danganta da yanayin ƙwazonka. Yauwa, yanzu yana buɗe mana. So idan ka duba a farko za ka ga only 30 to registers on Hook. Wato kowa dai mutum 30 ne ke da damar za su iya register a wannan ɗinsa. Kuma da ka shiga za a baka ₦900. Wato kana shiga shine farkon abin da za a fara baka. So da farko sai ka duba, za ka ga a wurin cika wannan wuri, zan cika shi kamar yadda suke da buƙata. Kuma ya kamata kowannen ku ya cika. Ka gani a ƙasa da nan wurin suna rubuta zero class participant. Ka ga yana da 59.40% daily. So ka ga nan kuma 5 days. Bayan kwana 5 kaga za ka samu kuɗin da ya kai ₦5,950 daidai. Wannan dai abu ne wanda ake samu kuma yana da sauƙi, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci za ka samu. So bari dai mu fara cikawa. Sai ka shiga nan wurin da kake kallo, sai ka sa number wayanka ba tare da zeron farko ba. Ni bari in saka nawa. Yauwa, kamar yadda kuke kallo, kamar yadda kuke kallo, sorry, na mistake. Kar ku sa zeron farko. Wato zan sa kamar haka. Da zarar na saka wato number wayan nawa kenan. So sai na ainihin tafi step na gaba, wato password. Wato mutanen nan suna da buƙatar ka sa strong password ne mai ƙarfi wanda zai zamo ba wanda zai iya ɗauka. Bari in sa shi. Sannan sai ka yi confirming, bari in sa. So da zaran ya buɗe maka, ka gama na saka sa password ɗina. Sannan sai ka zo ka duba wannan baƙin rubutu da kake ganin shi a gefen damanka inda aka sa alaman baƙi, sai ka kwafi kamar yadda lambobin suke. To bari in saka su yanda suke, haka za ka sa su 4 5 6 4. Wasu za a rubuta musu da alphabet a haɗe, amma wannan duka a haɗe ne. So sai ka zo ka ƙasa nan kaɗan, za ka ga inda aka rubuta maka register now, sai ka danna. To suna ce min incorrect verification why. So bari in sake rubutawa, na ga ban rubuta daidai ba, shine abin da nake faɗa muku. So NC 3 8. Bari in sake gwadawa mu gani. Yauwa, kaga za su ga sun rubuta maka register successfully. Bayan nan daman ka downloading ɗin application ɗin, za ka ga za su nuna ma inda za ka yi downloading ɗin shi. Ni ina da shi ne shi ya sa ya buɗe mun haka. Yauwa, gashi nan ƙasan nan za ka ga inda in ka je can ƙasa haka za ka ga inda za su rubuta maka download app. So sai ka taɓa kan downloading ɗin application ɗin, ka je ka Play Store naka. So da zaran ka tafi a Play Store naka, sai ka yi downloading ɗin shi. Ina jiran network yana wannan. So sai ka yi downloading ɗin shi da ka yi.
Yauwa. Da zaran yayi wannan, yanzu ina jira zai installing ɗin shi. Sannan sai mu ci gaba da yi. Yanzu yana installing ɗinsa, da zaran ya kammala za mu ci gaba. Ina dai jiran network ne yake. Yau kamar yadda kuke kallo ya nuna mun open, wato ya gama installing. Sai na danna wurin open ɗin nan, zai kai ni direct zuwa cikin application ɗina. Yanzu ya riga da ya install a take, sai ka danna shi. So zai buɗo ma wannan fuska da kake kallo. Bari mu ɗan jira ku ga abin da nake ƙoƙarin gaya muku. Yauwa, da zaran ya buɗo, in ka duba a nan sama nan kaɗan, wato za ka ga inda suka rubuta mana 1,199.28. Shine kuɗin da muka samu, sun bamu kyautar naira wato 900. Sa'annan shine muka yi mining na kuɗi da ya kama kimanin naira 299.28, za ku gani a ƙasa, shine abin da muka samu. So hanyar da za ka bi na farko domin ka tara kuɗi ita ce wannan hanya. Idan ka sauko nan ƙasa za ka ga wannan alama mai alamar ja. A ƙasan za ka ga an sa ɗan alamar level 1. In ka lura za ka ga gaban level 2, level 3, level 4. To mu tun da sabon buɗewa ne, za ka gan mu a level 1 ne, wanda muke da kuɗi naira 900. Sai ka maza ka danna kan wurin. Da ka danna zai buɗo maka wata fuska kamar haka. In ka lura da kyau, bayan ka sauko daga inda aka rubuta business, laptop, waye waye da sauransu, sai ka sauko ƙasa, za ka ga inda aka duba order match. So sai ka taɓa shi. So da ka taɓa shi za ka ga inda ya rubuta ma confirm a ƙasan nan, sai ka taɓa shi. So zai maza maza zai kai ka wato inda za ka ringa dannawa har ka danna shi sau uku, inda ake mining ɗin kenan. In ka duba a ƙasan sa kaɗan, za ka ga inda aka rubuta 1,499.4, wanda a gefensa dama za ka ga 18 18, wato orders of today, order da na yi na yau kenan, kamar mining ɗin da na yi yau. So bayan ka danna sau 18 shine za su baka naira 149 wata rana, wani lokaci in kai sa'a 200, wani lokaci har 300, ya danganta daga irin yadda kake amfani da shi. Hanya na farko kenan za ka tara kuɗi ba tare da ka sa kuɗinka ba ko wani abu. Alaikum salam. Yauwa, kamar yadda kake kallo za ka ga a nan ƙasa, ko da yake chip ɗin ya tafi, sai ka yi baya kaɗan, ka danna back haka. So idan ka lura akwai wani alamar chit haka 8,000 a ɗan gefen damanka haka, za ka ga alama ne a ɗan masa wani ado haka. In ka ja za ka ga shi yana saman screen ɗin ne, gashi nan. So sai ka taɓa shi. So shi ma wani abu ne da ake yi da za ka yi share sai a baka naira 8,000. Da zaran ka cika wannan 8,000 ɗin za su withdrawing. A rana ɗaya za ka yi, a lokaci ƙanƙani ma za ka yi, kawai ka yi share. Idan ka yi share wa friends ɗinka da suke Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da sauransu, irin su Telegram, ba lallai sai sun yi clicking ba za su baka kuɗi. Ko guda ɗaya ka samu yayi clicking a ciki, so kuɗinka zai cika. Sa'annan idan ka duba samansa za ka ga inda aka rubuta withdrawal, da ya cika sai ka danna go. Za ka ga ya nuno ma. Yanzu ka ga inda ya cika da za ka gan shi a koren rubutu, wanda yanzu suna ce min yanzu abin da nake nema kawai 0.99 is needed, wato bai kai ma naira 10 ba suke da buƙata da zan cika na samu na cire wannan kuɗi. Kuma idan ka lura za ka ga yana da Time da suke bayarwa kwana 2 ne. Zaka sun baka awa 36 ne ko 35 suke bayarwa zuwa 38 kai kwana 2. Idan baka samu wannan adadin ba zai yi expire. Shi ma wani cheat ne wanda kowa sai maza maza yayi sauri ya samu nashi. Haka nan akwai hanyoyi da dama da za ka yi ka samu kuɗi a wannan application ɗin ta hanyar tura wa ɗan uwanka wannan link ɗin domin shi ma ya samu ya amfana. Shi ya sa ni ma na yi ƙoƙari nace bari in turo muku don kowa ya samu ya yi. Ana ta mining da sauran abubuwan da ma babu legit kuma ba ranar da ake tunanin za a samu sai dai abu wai. To amma wannan in sha Allahu za ka yi kuma kullum za ka ringa tara kuɗinka bisa abin da kake yi, kuma ka ga za ka samu kuɗi cikin sauƙi da rahusa. Kuma bugu da ƙari akwai salary da ake biyan duk wanda yake aiki da wannan platform ɗin duk bayan sati zuwa wata, kuɗin da ake bayarwa. Idan ka duba ka gani a nan, idan ka je BIF 2 za ka samu salarin 10,000 a duk sati kenan idan kana level 2 kenan. Sa'annan a wata in ka duba kuɗin da ka samu, za ka samu naira 42,000 banda waɗannan abubuwan da kake samu. Ka gani duka jere. BIF 3 in ka je ka za ga baka 30,000 a dukkan ƙarshen sati. Sa'annan za a baka kuɗi naira 126,000 a ƙarshen wata. Wannan salary ne na musamman wanda ake bayarwa kuma an babba mutane da dama. Sa'annan sai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da shi. Kaɗan daga cikin bayanan da za mu ci gaba da kawo muku kenan. Da fatan za ku riƙa bibiyan mu, ku yi subscribe sannan kuma na like domin ƙara ba mu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku irin waɗannan kyawawan shirye-shirye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kar ku manta ku duba description, za ku ga wannan link ɗin, sai ku danna. Sannan ku danna mana subscribe da like da share da comment. Sannan za mu ajiye alamomi ko number waya domin ku same mu a WhatsApp number mu. Mun gode.